Ya ba mu ararai, mun ga baɗi-baɗi ta shekarar da za a sake zaɓe a ƙara naɗa ministoci. Muna roƙon Allah kada Allah ya sa a ƙara naɗa mana Bello Matawalle, tsohon gwamnan Zamfara. Ka san dalili? Wanda ya fasa zuwa ya ce ya ban kayansa ko ya ban wani abu ko wani abu ne, kada Allah ya rufa mun asiri ko waye. Muna kai muna tir, muna alhini da ɗaukar mukami na ƙaramin ministan tsaro a ba Bello Matawalle. Ni na tumbatsa tunjin ma tunjin gwamnan da aka kore shi ya tenuwa ɗaya, abin kaico, abin tun da tenuwa ɗaya ta gwamna, tsohon gwamnan Zamfara, His Excellency Bello Matawalle. Abin da yasa nake cewa Bello, Allah Ubangiji ya dubi zuciyar Lawal Dare, gwamnan Zamfara. Allah ka dubi mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dauda Lawal Dare, ba yaron nan na gobe ba da na kira shi zan ba shi 10,000 gobe zo ya janye maganarsa. Tun mutumin da ya shirya mun shirya, in ma ba ku shirya ba gaba ga billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ga Bello Mato, ban ga Dauda Lawan kamar yadda nake kallon ka ba. Ban taɓa ganin wani makusancinsa ba. Ba kuma wani abu, bari in gaya maka, ba wani abu da ya taɓa zuwa ta wajen Dauda Lawal Dare wai a bawa Ibrahim Soja, babu. Ina gaya ma tsakani da Allah. Yau ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kuma tunjin ma tunjin, tunjin ma tunjin, wato abin da ake nufi gaskiya da gaskiya shi ake yi yanzu a jihar Zamfara. Kuma gaskiya fure take ba ta ‘ya'ya a Zamfara. Yau al'ummar Zamfara, al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa, muna cike da godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Muna godiya, mun yi tawassuli da Allah, mun yi tawassuli da Annabi Muhammadu. Yadda yau har aka iya zuwa gaɓar da muke nema, wadda 'yan Zamfara, al'ummar Zamfara suke murna, suke farin ciki da samun haziƙin gwamna, jajirtaccen gwamna wanda baya munafunci kuma baya tare da munafukai. Lillahi, tsakani da Allah yake tafiyar da al'amuran jihar Zamfara, shi yasa Allah ya kawo shi. Ina ba shi ba ne gwamna, bai zaton zai zo a matsayin gwamna ba. Wani abu ya zo wanda wani mutum yake ganin ya cika ya tumbatsa, shine nake gaya maka tunjin ma tunjin, yake ganin ya isa, shi isasshe ne. Allah ya kawo mai girma His Excellency Malam Dauda Lawal Dare, yaƙininsa a zuciyarsa da taƙawarsa da yadda zuciyarsa take fara, ya karɓi mulkin jihar Zamfara da farar zuciya don ya kai ta gaci, ya taimake ta. Kuma irin munafunce munafunce, kasan shi munafunci dodo ne, baya ce yakan ci shi, baya tare da waɗanda suke maƙiyan jihar Zamfara, azzalumai waɗanda suka ɗora Zamfara suka sa ta a cikin wani yanayi wanda yau Zamfara ta tsinci kanta a cikin halin da take ciki. Kaga ai ba mu da wata rigima ana an yi zaɓe. Da aka yi zaɓe a Najeriya, sai aka faɗa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu da Kashim Shettima sun ci zaɓe. Aka yi declare a Najeriya. Sai Atiku ya tafi kotu ta ɗaya, ya tafi kotu ta biyu, ya tafi kotu ta uku. Yau kotun nan ta ƙarshe ita ce wadda ake kira ta Allah ya isa. Ta gama, ta kori Atiku daga kan ikirari da san cewa shine ya ci zaɓe. To haka a Kano ana kotu ta ɗaya. Kotu ta ɗayan nan ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mai nasara shine halattaccen gwamnan jihar Kano, kuma wanda za a rantsar da izinin Allah. Yanzu ana tribunal. Wannan tribunal ɗin ita ce za ta tabbatar da gaskiyar abin da court of tribunal ta yi, appeal court kenan. Daga nan review ake, Supreme Court ita ma za ta duba ta ga abin da aka yi, hukuncin da aka yi yayi daidai.
Akan daidai yake, shikenan, jabbal kalam. Ni mabiyin shari'a ne, ni mabiyin kuma wanda na zauna da alƙalai da lauyoyi, ban shiga hurumin shari'a ba. Amma kada ka ɗauke ni daga kan gabar abin da na zo yi na aika da saƙo. Kaga waye tsohon SA wannan yaron Alhajiji na Guda? Barin gaya maka waye Alhajiji na Guda. Ya ban tarihin shi na Guda, ai tarihi ya ɗauko ya ban na abin da aka yi da su a Zamfara, da lokacin da shi gwamnan wanda yake kai na wancan lokacin, wanda al'ummar Zamfara suka kore shi kuma ba zai taɓa dawowa kan gwamna ba. Barin gaya ma, za mu zo kan ministan, ba zai ƙara dawowa kan wannan kujera ba, sai dai ya dinga jinta a kunnensa ko ya dinga kallonta. A lokacin da tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda ya tenuwa ɗaya aka kore shi, abin kaico, Bello Matawalle. Na ƙin faɗi ministan, ba zan faɗi ba sunansa ba ne Bello Matawalle sunansa. Na ƙin faɗi minista, a'a, ba zan faɗa ba. Ba minista na tsaro, ai Badari shine babban ministan tsaro. Ba abin da ya haɗa da ƙarami sai baba bayana. Ka kirawo min ministan tsaro na Najeriya, His Excellency tsohon gwamnan Jigawa Badar Talamis, amma ba ƙaramin minista ba. Saboda ma rashin ƙwarewarsa fa, shi tsohon gwamnan Zamfara shi ne aka bashi ƙaramin minista, a bashi babban ministan mana. Kaga malam, bari gaya ma gaskiya, a Najeriya goda gyaure gyauran tsohon gwamnan Zamfara, ni da shi ya ga yanda Allah yana ji na, ya ce mai girma tsohon gwamna na Zamfara ya kirawo mu da ni da wani ɗan uwana abokina, ba zan kama sunan ɗayan ba. An kira mu, mun tafi Zamfara, za mu dinga yin program, mu dinga cin mutuncin gwamna na yanzu Dauda Lawal na yanzu. An ba mu kwangila, an ba mu kuɗi, muna cikin kuɗi. Har shi na godan ne fa yake gayan, ai yana raye, in ba mi wannan zancen da shi bai kai ni kotu. Bari in gaya maka, aka dinga ɗiban lalitar al'ummar jihar Zamfara. Aka, bari gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ga Bello Mato, ban ga Dauda Lawan kamar yadda nake kallon ka ba, ban taɓa ganin wani makusancinsa ba. Ba kuma wani abu, bari gaya maka, ba wani abu da ya taɓa zuwa ta wajen Dauda Lawal Dare wai a bawa Ibrahim Soja, babu. Ina gaya ma tsakani da Allah. A to shi wannan yaron Alhaji na Guda, kamar yadda ne wannan rantsuwar tsakani na da girman Allah, haka ya gaya. Alhaji, harka ce ba sirri, ba su harka da masu sirri ba, ba su harka da wanda suka san me suke ba. Alhaji, ni da shi fa ya gaya, ya ce gwamna ne ya neme mu, kira mu, ya sa mu kwangila, yake ba mu kuɗi, yake ba mu kuma duk wanda ake tura mana miliyan ɗaya a lalitar ina, lalitar 'yan Zamfara, domin su zo su ci mutuncin waɗanda suke halartattun dattijai na Zamfara. Haka suka tafi a wancan lokacin, kana bina, suka dinga cin mutuncin Dauda Lawan, suka dinga keta alfarmar Dauda Lawal Dare, suka dinga wulaƙanta shi, suna cin mutuncin Dauda Lawal Dare. Ni ina da tarihi, abinda isa na fa gaya ma, ban taɓa ganin Dauda ba, bai san ni ba, ban taɓa ganin sa mutum da mutum ba, billahi la'azim. Amma wancan abin da aka yi, da aka yi amfani da damar waɗansu mutanen mu 'yan nan jihar Kano, aka kwashe su mutum biyu suka tafi Zamfara. A'a, shi na biyun zai zo, ai ba zan kama sunan na biyun ba. Dalili, a'a, shi abin da ya sa ba zan kama sunansa ba, bai zo ya afko ba. Amma shi Alajiji na Guda da yake ƙarya, yake ikirari dan gwagwarmaya ne, shi ƙarya yake. Barin gaya maka, barin gaya maka yadda aka ɗauki su, aka ɗauki kwangilarsu suka tafi Zamfara, suka ci mutunci na Dauda Lawal Dare. Wannan kishin abun da wannan liket ɗin da ya fito ya gaya, da kuma yadda na ga yanzu shi kamun ludayin shi gwamna na yanzu Dauda Lawal Dare, Allah ya taimake shi, wannan ƙudurce-ƙudurce da manufofi da son ci gaban Zamfara da ya ɗauko, Allah ya dafa masa. Yadda na gan shi ya tafi, ya ce yana tafi wajen shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ta na APC, yana neman gudunmawa na shugaban ƙasa, kuma haka ya kamata a yi, ya zo su haɗa hannu da shi gwamna Dauda Lawan a taimaki security, a taimaki harkar tsaron Zamfara don a fitar da Zamfara daga cikin wannan yanayin. Bari gaya maka, duk kwana ɗaya, biyu, uku Zaka ji an ce an kashe mutane a can local government ɗin, zaka ji an ce an harba wa'ansu. To abin da nake nuna maka, Allah Ubangiji ya dubi zuciyar Lawal Dare, gwamnan Zamfara. Allah ya aiki da abin da yake cikin zuciyarsa. Ka san Allah, Allah fa yana wa mutane hukunci da abin da yake cikin zuciyarsu. Shi gwamna ne yanzu, Allah ya taimake shi, gwamna Dauda Lawal Dare. Allah Ubangiji, mun yi tawassali da sunayenka, mun yi tawassali da annabinka, mun yi tawassali da littafinka mai tsarki. Allah ka dubi mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dauda Lawal Dare. Allah ka dube shi kamar hukunci da abin da yake cikin zuciyarsa da ya kore ita na alkhairi. Saƙona na ƙarshe, al'ummar Arewa, al'umma 19 states, ba mu ji daɗi yadda aka ɗauki mukami aka bawa tsohon gwamnan Zamfara ba, Bello Matawalle, na ƙaramin minista. Ɗaya ka ji abin da isa: rashin nagarta da rashin iya tafi da mulki da rashin iya tattaunawa da mabiya al'umma da manyan gari. Kaga shi Abdulaziz Yari ai taimakon Zamfara ya shekara 8. Shi gwamnan da aka kore shi ya tenuwa ɗaya, abin kaico, abin tun da tenuwa ɗaya ta gwamna, tsohon gwamnan Zamfara, His Excellency Bello Matawalle. Abin da yasa nake cewa Bello, ai sunansa ne aka naɗa masa. Na ƙila faɗi sunan wani abin da zan nakaɗa masa. Bello Matawalle shine sunansa na yanka. Ya is akwai wani ɗa, duk wanda ya fasa zuwa ya ce ya ban kayansa ko ya ban wani abu ko wani abu ne, kada Allah ya rufa mun asiri ko waye. Amma da ƙarshe saƙon da nake so na aika, muna kai ce muna tir muna alhini da ɗaukar mukami na ƙaramin ministan tsaro a ba Bello Matawalle. Ni na tumbatsa tunjin ma tunjin, kana ji na? Ɗauri a siyasa credit ne, kamu a siyasa credit ne, a wulaƙanta kama credit ne. Ina jiran ɗauri in duk wani masoyin tsohon gwamnan Zamfara in ya shirya na shirya, in ma kuma su ba su shirya ba akan kare mutunci da kima ta Zamfara a yanzu da wanda yake kan gwamna Dauda Lawal yake mata riƙon abin alkhairi don ya kai ta ci gaba. Ba munafunci a harkar gwamnan yanzu na Zamfara, sai dai kullum ya za a yi al'ummar Zamfara su zauna lafiya, Zamfara ta ci gaba, a daina kashe-kashe, a daina kidnapping. Shi yasa nake wannan gwagwarmayar. Alhaji, bari in gaya ma, na yadda ban da haɗi da shi, amma ɗan Najeriya ne ni, kuma shi ma Dauda Lawan ɗan Najeriya ne. Dauda Lawan Zamfara arewa take, ni ma arewa nake. Saboda haka bari in gaya maka, na ƙina faɗa ministan tsaro, ba abin da ya haɗa da ministan tsaro aka bashi.
Kuma a satin nan mun ji Alhaji ya fito ya zo ya ce
Waye wannan? Kaga Kaga a Najeriya na goda A aljihuna yake yanzu, ina kiransa na bayan 10,000, wallahi zuwa zai janye magana da yi.
ko shago ba. Bakin waƙa.
Amma abin da nake so in karkare shi, mu matasan arewa, in Allah ya ba mu ararai, mun ga baɗi-baɗi ta shekarar da za a sake zaɓe a ƙara naɗa ministoci. Muna roƙon Allah kada Allah ya sa a ƙara naɗa mana Bello Matawalle, tsohon gwamnan Zamfara. Ka san dalili?
Kana ta kama sunan Bello Matawalle, ya daina baka 'yanci.
Na kama sunan nasa, ai ban yi implication ba. In na implication a kama ni. Ha alaji, suna na fa Ibrahim Soja Kantin Kwari.
To kaga sunan ka Soja, kuma shine ministan su.
Ba abin da ya haɗa da a ban gaya maka shi da aka tashi bashi ministan sai aka bashi ƙaramin minista ba, sai aka ba Badaru babban minista. Ai magana ake ta babban minista, sai babban ministan tsaro baya nan, ƙarami yake aiki. Yanzu shi Bello Matawalle ai safaya taya ne. Sai saƙo na ƙarshe, mune wa al'ummar Najeriya fatan alkhairi, mune wa gwamnatin mu ta APC fatan alkhairi. Wannan matsalar tattalin arziki da ake ciki a yanzu ba gwamnatin mu bace ta yanzu ta ƙirƙira. Tsohuwar gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cabinet suka jaza wa al'ummar ƙasa wannan bala'in da ake ciki. Na yadda wallahi azim ba gwamnatin APC bace ta yanzu. Kuma saƙo maƙoƙo abin kaito, an ɗauka ba a yi shawara da al'ummar Zamfara ba, ba a yi shawara da elite na Zamfara ba, ba a yi shawara da malaman Zamfara ba, ba a yi shawara da attajirai ba, a yi shawara da talakawa ba, aka ɗau mukami aka bayar.
Wanda a yanzu da aka ba shi mukamin ga Zamfara nan, in gaskiya ne ya zo ya haɗa kai da gwamnan na yanzu, a ajiye bambancin siyasa, a taimaki Zamfara, a kai sojoji, akwai gudunmawar komai don a fitar da Zamfara daga cikin yanayin da take ciki da sauran jihohin da suke cikin wannan kalubalen. Kowa ya zai mai da martani, ba yaron nan na gobe ba, dan na kira shi zan ba shi 10,000, gobe zo ya janye maganarsa. Tun mutumin da ya shirya mun shirya, in ma ba ku shirya ba, gaba ga